Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, tawa soyayyar kashi na 49. Lallai Allah mai iko, amma yaya ta yaya bincike kuma ta yaya tabbatar musu da baka da laifi alhalin an rufe kes ɗinka? Ya ce abin da har yau bai faɗa min ba kenan. Abin da na sani shine ya ce min ta hanyar shugaban ƙasarmu da kuma jakadanmu na can aka sake sabunta shari'ar, inda ya kawo ƙwararan shaidoji da har yanzu ban san me ya kai ba, gashi an sako ni. Tabbas lokacin kuma na yarda mijinki ba ƙaramin mutum ba ne, don yadda suke yi da shugaban ƙasarmu kamar wani ɗansa. Haka kuma ambasado ɗin ke kyacewansa ne. Irin yadda ya nuna ni ƙaninsa ne ya tsaya kan lamarin, kya ce uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Dan Allah Afiya, ki riƙe mijinki da gaskiya, ki zauna da shi da biyayya, girmamawa, domin ya cancanta. Mutumin kirki ne kuma na ƙwarai ne da yake saka sharri da alkhairi. Na tabbatar da wani ne ba abota tsakanin iyaye ko uwa ɗaya uba ɗaya ne ba zai kuma kallon tsatson jinin Papa ba da bayan abin da ya aikata. Irin yabon da ya Ammar yake wa Saif ya sa ta ji jikinta yana neman yin sanyi da hukuncin da ta yanke wa rayuwarta, sai dai bata bari abin ya yi tasiri ba. Ta kau da shi daga ranta. Tun da ya shigo da ni ƙasar nan bai kuma bari na san wani abu wai shi damuwa ko wahala ba, irin yadda ya dinga hidima da ni sai da na kasa daurewa na koka da rashin dangin da ba mu da su. Gida daban ya ware min ya zuba min 'yan aiki wadatattu, cikinsu akwai masu gyare-gyaren gida, masu girki, masu gadi da kuma na daban masu bani labaran da za su sa ni nishaɗi. Abinci kuwa kya ce shago zai buɗe takanas ya ɗauko masu girki ya kawo. Ya faɗi kalar abincikan da ya kamata in dinga ci saboda in cike gurbin ramar da na yi. A yanzu da nake zaune gabanki ba ƙaramar ƙiba na ƙara ba, Afiya. Kai wasu abubuwan na karanci da kyakkyawar zuciyar ɗan uwa ba za su faɗi ba, sai dai addu'ar Allah ya biya masa dukkanin buƙatunsa na alkhairi, ya tsare shi daga sharrin maƙiya da mahassada. A natse cikin hikima da baiwa irin iya tsara zance da Allah ya bashi, ya fayyace min duk abin da ya faru kan shari'ar Fafa, ya kuma bayyana min gamsassun hujjojin da suka tabbatar Fafa mai laifi ne. Na ji kunya matuƙa na kuma yi kuka irin yadda ba zan kwatanta miki ba. Daga cikin karamcinsa shine ya zauna tare da ni, ya bani baki tare da kwantar min da hankali ta hanyar jawo hadisai da ayoyi tare da misalan rayuwa da suka sa na dangana. Na ci gaba da bin Fafa da addu'a a zuciyata kuma ina son ganin ki, sai dai ya ce ba lokacin bai yi ba tukunna, ba zan zo gare ki ba a lokacin sai na ƙara murmurewa don kar maimakon murna hankalinki ya tashi. Wata ɗaya ne a gidan da ya sa ni kafin ya gamsu zan iya zuwa gare ki, shi ne fa yau ya sa aka kawo ni. Don Allah ki taya ni godiya gare shi, ki kuma tabbatar masa da mu ɗin 'yan halak ne, mun san halacci ta hanyar zama mace ta gari. Da wannan ne kaɗai za mu biya mutanen nan mu kuma goge taban da Fafa ya mana a idonsu ko da ba duka ba ne ba. Rungume shi ta yi kawai tana sauke ajiyar zuciya, ranta fal tausayi da ƙaunar ɗan uwanta. Saboda haka ne ma Saif ya samu tagomashin addu'a mai kyau kan duk mai farantawa Ammar ita ya farantawa, haka kuma duk mai ƙinsa tana adawa da shi. A hankali kuma ta ji kaso 40% na ƙiyayya da tsanar da take wa Saif ya yayi dama saboda abu biyu ne, Ammar da Papa, sai kuma gashi yanzu ta ji Ammar na faɗar shi ya karɓo shi, tabbacin ba shi da wani hannu kan kama shi, gashi kuma har ya kular mata da shi ya kuma kawo shi gare ta. Lallai ya cancanci godiya kamar yadda Ammar ya faɗa.
A irin gudun da yake sheƙawa ya sa bai daɗe ba ya kai gidan prison ɗin. Cikin kuma ɓacin ran da har lokacin bai sake shi ba ya buɗe motar ya fita tare da mai da murfin da ƙarfi, kai ka ce shi ya ɓata masa rai. Wajen wanda ya zo ya nufa kai tsaye inda ya same shi a inda ya faɗa masa. Musabaha suka yi kana suka nemi waje suka zauna. Faɗa min abin da ka gani ka lura da shi bayan kawo wancan mai laifin da na ce ka sa min ido a kan shi. Ɗan shiru mutumin ya yi wanda ba zai haura shekara 40 da wani abu ba kafin ya fuskanci Saif sosai. Ranar da aka kawo shi kurkukun nan bai kwana a cikinta ba, ba wai a fili ya fita ba a'a, sai da dare ya rufa kafin oga ya shigo shi da wasu mutane wanda kana ganin su ka san manya ne. Cikinsu na shaida biyu sai dai saura biyar ɗin ban san su ba, amma shigar su ta nuna ba ƙananan mutane ba ne. Su ne suka fita da shi zuwa waje daban da ban sani ba. Sun fita ne cikin fara'a da walwala suna dariya da maganganu inda na ji wasu kalamai. Wannan wajen ba na irinmu ba ne, in dai kuɗi na maganin matsala ban ga dalilin zaman mai kuɗi a ire-iren wajen nan ba. Haka na ji wani ya faɗa suka yi dariya suka tafa. Na yi niyyar kiranka a lokacin in faɗa maka sai kuma na bar shi zuwa da safe in gani in ba su maido shi ba sai in sanar maka. Sai kuma ga shi da asusuba sun dawo da shi. Sai dai na yi mamakin ganinsa a jigace kamar dai an dake shi dukan ma ba kaɗan ba. Oga da kanshi ya mai da shi har ɗakin kana ya wuce ofis ɗin shi. To dai tun daga wannan fitar bai kuma fita ba. Haka kuma na lura kamar ba shi da lafiya. Abin da na lura da shi yakan kafe waje ɗaya da ido ba ko ƙifci yana kuma zurfafa tunani wanda har sau da yawa hawaye kan zuba daga idonsa. Ba kamar kafin a fita da shi ba tun da ya dawo ya zama wani kasalalle mara magana. Yanayinsa ya bayyana wani mutum wanda ya sare wa rayuwa ya kuma gaji da ita, irin wanda ya gama yankewa farin ciki ƙauna. Hatta abinci wannan na kai masa baya ci sai dai ya zuba masa ido kamar mai neman wani abu a ciki. In taƙaice maka, a zaman wata 2 da kwanaki da ya yi a nan zan iya ƙidaya sau nawa ya ci abinci. Ban yi mamaki ba da ba a sa shi aiki ba don dama na san tun da ya zama babba ba abin da ba zai iya faruwa ba. Zamansa a cikin gidan ma ni ban yi ya ban mamaki don a kalamansu da na ji na zata ba zai kuma dawowa ba sai ga shi ya dawo. Haka kuma oga ya fita harkarsa don ko hanyar ɗakin bai kuma bi ba tunda ya raka shi kawai an wahalar da shi ne. Kwana biyun da suka wuce ne na tadda shi yana ta murƙususu a ƙasan ɗakinsa, kasancewar ɗakin mutum ɗaya ya sa ba wanda ya sani sai wanda ya je kai masa abinci. Shi ne ya faɗa min na je ko da na faɗa wa oga sai ya bani wani farin magani a kwalba na kai masa ya sha shi kenan sai ciwo ya tafi. Sai kuma ɗazu da ya yanke jiki ya faɗi shi ne har na kira ka. Tun da ya fara bayani idanun Saif ya sake rinewa da ɓacin rai. Ɓacin rai ya ƙaru. Ta yaya haka ya faru duk bai sani ba bai kuma hasaso hakan ba. Ta yaya suka yi wasa da shi har haka? Ta yaya? Lallai sun so su nuna sun fi shi wayo sai dai dole ya nuna musu ya fa yi masu nisa ya wuce tunaninsu. Dole ya nuna musu ya tsere wa dukkan wani tunani da hasashensu sai ya karyata hasashensu a kansa dole ne ma. Hannu ya ba wa mutumin suka sake musabaha ya miƙe tare da aje masa kuɗi ya fita. Ya daɗe a zaune a mota kafin ya iya kunna ta ko a kan titi yana tafe yana tunani ne ta yadda zai ɓullo wa lamarin da sauri kuma a ɓoye don baya son ko kaɗan ya ba su wata dama da za su zargi wani abu. So yake ya kama su hannu dumu-dumu insha Allah zai kama ɗin. Waje ya samu ya yi fakin tare da kiran Shirem, magana suka yi kaɗan ya kashe wayar ya kuma yi dialing wata namba ita ma a taƙaice ya yi kiran fiye da minti 5 kuma duk masu.
Duk masu tsayi banda Shirem kafin ya tada mota ya nufi gida. A falo ya same su rungume da juna suna kuka. Allah ya sani bai ji daɗin ganin ta jikin Ammar ba, sai dai ba yadda zai yi tunda yayanta ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Haka kuma ya masa uzurin suna buƙatar juna sosai a lokacin. Gyaran murya ya da ƙarfi da ya sa suka jiyo suka kalle shi kafin Afiya ta janye idonta tana sake kwanciya a jikin Ammar. Harara Ammar ɗin ya yi wanda ya sa ya murmusa, kana ya shiga goge idanunsa da hanki. Cikin takunsa mai ƙarfi ya nufi wajen. Fuska ba ɗigon fara'a ya sa hannu ya janye ta jikin Ammar tare da raba ta da nasa jikin bayan ya zauna kujera. Ƙwacewa ta yi ya kuma fusgo ta yana watsa mata hararar da ta sa ta ji wani shakkarsa da kwarjininsa. Sun rufe ta, dole ta tsaya. Hannu ya sa aljihu tare da fito da nasa hanki ɗin da ke tashin ƙamshi mai daɗi da sanyaya zuciya ya shiga goge mata fuska. Ita kuwa ta tura baki ta sake narke fuska ganin wannan fin ƙarfin. Lakace mata hanci ya yi da ya gama, kana ya sake ta tare da komawa ya jingina jikin kujera ya rufe ido. Daga ita Ammar da kallo suka bi shi don ganin yadda damuwarsa ta kasa ɓuya. Ga mamakin ta sai ta ji bata ji daɗin ganin sa haka ba bayan da fara'a ya fita, yanzu kuma ya dawo rai a ɓace, amma bata ce komai ba. Ammar ne ya ce, "Ɗan uwa, lafiya kuwa?" Bude ido ya kalli Ammar da ya yi tambayar, sai kuma ya maida ya rufe yana girgiza masa kai, sai kuma ya miƙe ya nufi ɗakin da suka raka shi da ido kana suka kalli juna. Me yake damunsa? Ni ma ban sani ba, da alama da ya ɓata masa rai ne. Ya ce, "To tashi ki je ki ji mana me ya faru." Ɓata fuska ta yi, "Ni fa ba ni da wani haɗi da shi yaya." Ya sake ki ne? Ya tambaya, ƙirjinsa na dokawa. A zai dai sake ni don ba zan ci gaba da zama da shi ba. Abin da ba ta taɓa gani ba ne a wajen Ammar shi ne ya yi, wato ya haɗe rai gabas da yamma kamar bai taɓa sanin dariya ba. Ba na son shashanci Afiya, ina yanzu na gama karanta miki alkhairan da bawan Allah nan gare ni, shi ne ko kafin na motsa kike faɗin irin wannan mummunan batun? Yaya baya so na fa, ni ce kawai nake son shi, shi ma a bayane yanzu na daina, ni ma a bayyane na daina son shi, don baka san irin wahalar da na sha a hannun wannan bawan Allah ba ne, wallahi da ba za ka jawo shi, da ba za ka jawo shi don na ce ya rabu da ni ba. Duk abin da kika faɗa abu ne da ya wuce, ya riga da ya faru kuma ya wuce, wanda muke kai kuma a yanzu saɓaninsa ne ya sa kike son tada zaune tsaye ko me? Shiru kawai ta masa don ta ga alamar ba zai fahimce ta ba, kuma a kan wannan ƙadamin ba za ta fahimce shi ba. Saki take so, rabuwa take buƙata da shi, kuma wallahi ko me za a yi sai ya sake ta tun da ba a aure dole. Ɗaki ta tafi bayan Ammar ya ce zai je waje ya dawo ta kwanta, ita fa ta riga da ta saba da aiki, shi yasa yanzu jikinta har ciwo yake mata na rashin wani motsi. Shi kam tun da ya shiga ɗaki yake fama da laptop, iya ƙwarewarsa ya ware a kan injin yana sarrafa shi tsawon lokaci har aka kira la'asar, sannan ya tashi ya fita sallah. A hanyarsa ta koma falo ne wayar ɗaya daga cikin wanda ya yi waya da su ɗazu ya shigo, sai ya ɗauka, ya dakata ya ɗauka. Magana suka yi mai ɗan tsayi, ya masa godiya ya kashe, ya kira Sirim suka yi magana, shi ma ya kashe ya kuma kiran wani. Wanka ya sake yi ya shirya cikin ƙananan kaya ya ɗauki wayarsa da mukulli ya yi waje. Baƙar mota ya ɗauka mai tinted glass ya fita, a inda suka yi meeting point za su haɗu ya tsaya har sai da suka haɗu gaba ɗaya sannan suka tafi inda suka nufa a yanzu. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku.
Kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.